His Excellency, Executive Governor of Kebbi State, Comrade Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, Her Excellency, First Lady, Federal Republic of Nigeria, Senator Oluremi Tinubu, CON, ably represented by wife of the Speaker of House of Representatives, Hajiya Fatima Tajuddini, my colleagues ɗina, Excellency, First Ladies, Jigawa State, Kaduna State, Kano State, Katsina State, Sokoto and Zamfara, member of the Kebbi State House of Assembly, Commissioners, Permanent Secretaries, local government chairmen, Royal of the day, Mai Martaba Sarkin Kabin Argungu, security agencies, media, distinguished ladies and gentlemen, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa
Ina miƙa godiya ta ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kawo mu wannan rana ta 16 ga watan 4, daidai lokacin da muke gabatar da taro na manoma na West North of Nigeria. Kamar yadda kuka gani, Her Excellency mata shugaban ƙasa, Senator Oluremi, ta kawo muna wannan aiki a Kebbi State mu gudanar da tallafi na manoma guda 140 wayanda aka zaba a cikin North West, su ne Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina, Jigawa, Kano and Kaduna. Dukansu suna wannan waje, sun zo domin mu haɗu da su, mu ba su tallafin da ta yi tanadi ga manoma. Kamar yadda kuka ji labari, lokacin da muke campaign muna ta jan ra'ayinku da ku yi ƙoƙari ku zaɓi jam'iyya ta APC, domin akwai alkhairai da yawa a ciki, ya zama da kuma ku zaɓi gwamna na APC, don saboda idan shugaban ƙasa ya zama na APC, gwamna ya zama na APC, za mu samu alherai da yawa. Alhamdulillahi, mun roƙa kuma Allah ya bamu. Kuna ɗaya daga cikin waɗanda aka fara da su manoma, domin ku ne ginshiƙin al'umma bisa ga noma da kuke yi na abinci kala-kala. Saboda haka ina miƙa godiyata ga matar shugaban ƙasa da ta jajirce ta kawo wannan tallafi ga manoma. A nan muna da manoma wayanda aka zaɓa, kowane state guda 20, kowane mace guda za a bata 500,000 domin ta inganta nomanta. Sannan ni kuma na yi koyi da ita, na ba ku famfunan ban ruwa na sola domin ku ƙara inganta wannan noma naku. Ku sani kuma nan da shekara ɗaya za mu neme ku, ku kawo muna abincin da kuka noma, kuma za mu sa a ziyarce ku mu gani in kun yi aiki da irin tallafin da aka baku na kuɗi da kuma kayan noma. Ina ƙara godiya da kuma nuna jinjina ga mai gidana, gwamnan jihar Kebbi. Abin tinƙaho ne a gare ni, domin da miji ne da kuma manufa ce na kasance a tsaye a gabanku. Ina godiya a gare shi. Allah ya ƙara tsaya Gwandu, Allah ya ƙara tsaya maka Ƙauran Gwandu, Allah Ubangiji ya tsaya maka akan wannan mulki naka. Allah ya baka nasara, Allah ya baka duk abin da kake nema a cikin wannan mulki. Ina ƙara roƙon al'ummar jihar Kebbi su ƙara taya mu da addu'a domin wannan gwamna namu mai adalci ya kasance kamar yadda muka gwada muku, muka gaya muku, gwamna ne na talakawa. Ina fatan za ku ci gaba da yi mishi addu'a, Allah Ubangiji ya ba shi iko ya cika alƙawuran da ya ɗauka, ya kuma ba shi iko har abin da ba ku tunani, Allah ya ba shi iko.
Koye muku shi. Ina godiya ga duk waɗanda suka halarci wannan wuri, matan gwamnoni da matan 'yan majalisu, da musamman 'yan majalisun mazan ma suna nan. Ina godiya ga gwamnan jihar Kebbi. Wassalamu alaikum.